Wannan kuma yana cewa ina ya kamata mutum ya ɗaga hannu a lokacin da yake sallah? Ina da Allah ɗaga hannaye guda biyu nan wajen kabbara. Guraren da ya fi shahara bisa ga nassi da ya zo shine lokacin da za ka yi kabbaran harama, Allahu akbar, da lokacin da za ka yi ruku, in ka taso daga ruku. Duk wannan lokuta ne da za ka ɗaga hannu, ko kuma mutum ya taso daga sujjada. Amma akwai hadisin da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaga hannu fi kulli khafdin wa raf, duk lokacin da ya kai ƙasa ko ya taso ko ya miƙe da sauransu a cikin sallah, duk wannan yana iya ɗaga hannu. Saboda haka kowanne mutum ya ɗaga hannu yayi. Sai dai abin da malamai suka ƙarfafa cewa wajibi ne ko farilla ne shine ɗaga hannu a kabbaran harama, lokacin da mutum zai yi kabbaran harama ta farko a cikin sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace.